Sirrin ɓoye, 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 sirrin ɓoye. Da wuyar koyo aiki yaro bai saba ba. Sirrin ɓoye tabbas shi ya janyo gaba. Bakin su da in a farke babu mai kullewa. Ƙarshen zance kiyaye mai furtawa. Sirrin ɓoye ga hijabi haye, mutunki ya zo tanka masu ja sun janye. Tamkar wasa masarrafin ruhi ya sa ana ta yin tababa, an kasa gane menene sirrin ɓoye. Sirrin ɓoye, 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 sirrin ɓoye.
Malama Indodo.
Na'am.
An ce gidanku yana manne da gidansu Tsahari.
Haka ne, ranka ya daɗe.
Jiya an kashe Tsahari. Duba da yadda kuke kusa da su, baki ji wata ƙara ba wadda ta zo zargin ko wani abu zai faru, duba da irin abin da aka aikata?
Abin da ke ɗaure mana kai kenan, ganin mu ne maƙotansu, amma har aka yi wannan kisan gillar ba mu ji ba.
Dama ba a ji ne daga gidanku zuwa gidansu? Gani na yi irin wannan kisan gillar da aka yi mata, ai na san ko kururuwa za ta yi.
Tabbas ana ji.
Wannan ne ba a ji ba? Ta ya kuka samu labarin an yi kisa?
Ni dai ina ƙoƙarin haɗa girkin dare, na jiyo kururuwa sai na bazamo.
Tsare ki tashi!
Ladidi, ya aka yi?
Yanzu na shigo gidan sun kashe Tsare.
Inna ilaihi raji'un. Ni za mu gani haka ni Indodo. Tsahare? Inna lillahi wa Suwa suka kashe ta?
Ni ba ban sani ba, sun kashe Tsare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illallah, ya hankuri, ya hankuri, da Allah, ya hankuri, ya hankuri, la Ilaha illa anta.
Na'am.
Da matuƙar mamaki a ce an kashe rai a kusa da ku ba ku ji ba, irin wannan maƙwabtakar da kuke kusa. Wannan ba ƙaramin sakaci ba ne.
Ni na fi zargin ba a gidan nan aka kashe ta ba.
Hakan ma mai yiwuwa ne. Amma har yanzu ina so ki gaya min wani abu da kika sani ko kuma kika lura da shi kafin faruwar wannan al'amarin.
Gaskiya duk unguwan nan abokan faɗan Tsahara ne saboda lalurar ta ta jinnu. Eh to, kamar kwanaki ta zagi ɗan Rabi, shi kuma ya rufe ta da duka, da ƙyar aka ƙwace ta. Ita kuma ta shammace shi ta rotse masa kai da dutse.
Daga nan me ya faru?
Babu abin da ya faru, ba mu ji komai ya sake biyo baya ba.
Sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye.
Ɗan Rabi, na samu labarin cewa kun samu matsala tsakaninka da Tsahari.
Eh, wannan gaskiya ne, ga ma raunin da ta ji min a goshina.
Ayya, sannu.
Normal ne.
Ka samu labarin cewa an kashe ta ko?
An kashe ta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yallaɓai, yaushe kuma waye kashe ta?
Shine abin da na zo in samu in ji daga gurinka. An bayan Tsahara ta maka wannan raunin, sau nawa kuka haɗu da ita?
A'a, wallahi ni tun da muka yi rigima da ita ma ni ban sake fitowa ba sai jiya da yamma.
Jiya da yamman da ina da ina ka je?
Eh, ni kawai sai can da yamma ne na fita, na je shi ma kuma gidan mai gari na je na yi musu ta'aziyya. Daga nan ba inda na sake fita.
Ok, shine damar da ka samu daga gidan mai gari, on your way back ka yanke hukuncin ka je gidan su Tsahari ka ɗau fansa ka kashe ta ko?
Ni ba tun da yarinyar nan ta yi mun abin nan ma sau ɗaya na ƙara ganin ta.
Dakata, saurara na sauka. Ok, anyway, gaskiyar ka ce za ta fitar da kai, mu je.
Wallahi ranka ya daɗe, na rantse da Allah ni ba yarinyar nan, ni ba wani abin da ya haɗa ni da ita, ranka ya daɗe.
Abin da nake so da kai, kada ka sa taurin kai, ka bi komai a hankali don kai mutunta kanka, ka girmama kanka, sai komai ya zo ma da sauƙi.
Wallahi ranka ya daɗe, ha ba ni da yarinyar nan ta zo, yarinyar nan ba ita ta zalunce ni, ka duba yadda ta ban min lamba a goshina.
Ke ma musu kake. Manyas.
Yes, sir. Ya ni da ta zalunce ni kuma za a ce ni za a kama? Haba yallaɓai, to bari in ɗan yi magana da mutane.
Barka.
Barka ka.
Ya ƙarin haƙuri?
Wani haƙuri kuma? Wani haƙuri? Ni da aka yi min ɗabi'a ta kafirci. ‘Yata ta mutu. A zo a ɗauke ta daga nan gida a fitar da ita. A je a kai ta wani guri sai an wani gwaje-gwaje. Sannan za a zo a binne ta.
Wannan ba ɗabi'a ce ta kafirci ba, ɗabi'a ce wadda ya dace a ce an yi ta. A matsayinmu na ma'aikata, ita ce hanya mafi sauƙi wanda za mu gano mutumin da ya kisa ko kuma ya aikata aika-aika a cikin irin wannan. Ta gwaji na jini ko kuma ta gwaji na abin da mutum da ya mutu ya ci na ƙarshe. To ta nan ne muke ganewa.
Wa anya kai musulmi ne kuwa? Inda musulunci ke kala ɗaya kuwa? Wannan ba musulmi ne, ba musulmin kirki ne kai. Wannan ne kake kare min kallo? Ko sharrin da kuka saba yi shi za ku yi min? Domin a baya kun mun sharri ban yi abu ba, kun makala mun.
Da me ka ji ciwon nan?
Bugiya ne a gida, ƙyaure ne yanke ni.
Tell me, da me ka ji ciwon nan?
Ƙyaure ne yanke na ce. Wannan ma sharrin za ku yi ba sai ku mun ba. Ai kun sabe mu ne, a baya ma kun mun irin wannan. Ban yi abu ba ku zo ku ce na yi.
Na ce za ka faɗa ko ba za ka faɗa ba, da me ka ji ciwon nan?
Wai malam, ya kake mun tambaya ne kaman a lahira? A lahira muke? Ga abin da yake damuna, ga kuma abin da ku zo mun da shi. Ba zan faɗa ba. Ta abin da za sai dai a yi. Kwanakin baya ma irin wannan zaluncin aka yi mini. Ban yi abu aka makala mun aka ce ni na yi. To me na yi? Ba zan faɗa ba, duk abin da za sai dai a yi.
Sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye.
Na sarki malam.
Allah ba da haƙuri, ki haƙuri, ya haƙuri.
Da wuyar koyo aiki yaro bai saba ba. Sirrin ɓoye tabbas shi ya janyo gaba. Bakin su da
Ina wuni?
Lafiya.
Sannun mu da rashin tsaro. Allah ya ji ƙanta.
Amin.
Allah ya mata rahama.
Amin.
Allah ya sa ta huta.
Amin. Allah ba da lada. Ki haƙuri, lokaci ne yayi. Babu.
Assalamu alaikum. 'Yan sandan nan sun tafi da babar gaji.
Na shiga uku, me ya musu?
Wallahi ni ma ban sani ba.
Ki haƙuri, ki haƙuri, zai da babu abin da zai same shi in Allah ya dawo abin da zai ki haƙuri.
Da mutuwar Sahara zan ci.
Ki haƙuri, zai dawo, ki haƙuri da na zuciya ki ci gaba da salati, ki haƙuri zauna, ki haƙuri zai dawo.
'Yan sandan birni sun so sun tafi da malam musu bar da mutuwar Sahara ba.
Ki haƙuri zai dawo, zai dawo in Allah da abin da ya same shi. Ki haƙuri zauna, ki haƙuri zauna. Zauna, ki haƙuri. Ki haƙuri zai dawo, ki haƙuri, Allah ya haƙuri zai dawo ki.
Kin ce buɗe mu zo nan wajen akwai magana da zaki gaya min. Amma kuma na ji kin yi shiru.
Maganar mai girma ce. Amma don Allah kai min alƙawari za ka rufa min asiri.
Alƙawari? To ai alƙawari ga ɗan sanda abu ne mai wahala irin yanayin aikin mu. Mu san irin gaɓar da za ta ɓullo ba kuma a ce za ka iya wannan a ciki. Amma dai, anyway, gaya mini.
Don Allah kai min alƙawari za ka rufa min asiri.
Na yi miki ido, gaya mini.
Sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye.
Wannan wuƙar ta waye?
Ta Hashimu ce yayan Tsahari.
Hashimu ce yayan Tsahari. Wuƙar Hashimu ce yayan Tsahari. Ta yaya aka kika san wuƙarsa ce?
Na ganta ne a gonar shi ta bayan gidanmu.
Ta yaya aka kika san tasa ce?
Kwanakin baya akuyar gidanmu za ta kasa da ita ya zo ya yanka ta, kuma har ya bar mana ita muka yi yankan nama. Har sai da muka ƙare sannan na maida masa, shi ya sa na shaida wuƙar.
In dai wannan wuƙar ta Hashimu ce yayan Tsahari, kuma wannan jinin da yake jikin wuƙar nan ya tabbata jinin Tsahari ne, to tabbas yankan rake shi ne ya kashe Tsahari. Tabbas yankan rake shi ya kashe Tsahari.
Good morning, sir.
Morning. Ɗauko min mukullin nan.
Ai.
Ɗauko min mukullin nan. Na ji na. Kai ka.
Yanzu na tabbatar zan samu abin da nake so. Domin nan da ka gani ofishin 'yan sanda ne, ba ƙauyen ku ba ne.
Da abin da kake so ka sani.
Ina so in nanata ma kada ka yi min ƙarya, ka tabbatar cewa duk abin da za ka gaya min ingantacciyar magana za ka gaya ta gaskiya, ba ta bogi ba.
In Allah da yallaɓai, da abin da kake so. In dai na sani, Allah da zan gaya maka.
Wannan dai maganar da na tambaye ka ta farko ita nake ƙara tambaye ka. Kana ji na?
Ina jin.
Ita kuma nake so ka amsa. Ita na nanata ka amsa min ita. Da me ka ji ciwon nan?
Jiya ne na yanke a ƙyauren gidana. Ƙyaure ne yanke ni.
Yaushe?
Jiya.
Ƙarya kake. Na ce ƙarya kake. Ina ƙara nanata ma. Kuma abin da nake so da kai ka sauƙaƙa min. Ka gaya min gaskiyar abin da ya faru. Saboda ba na so ka yi prolonging bincike na, ka wahalar da ni, ka wahalar da kanka. Ina mai tabbatar ma cewa tun da ka zo nan dole sai ka amsa. So kar ka wahalar da ni, ka gaya min.
Wallahi ranka daɗe, iya gaskiya ta na gaya maka. Iya gaskiya ta, iya abin da na sani kenan ranka daɗe.
Ƙarya kake yi. Na ce ƙarya kake yi. Cizon ka aka yi. Na ce cizon ka aka yi. Wato shine ka kashe ta kai riga malam masallaci ko? Kafin aljanan kanta su kashe ka shine kai kuma ka kashe ta ko?
Wallahi ranka daɗe, ba ni ne na kashe ta ba.
To ai har yanzu ka ƙi ka gaya min yadda aka cije ka a hannu.
Wallahi yallaɓai zan gaya maka duk yadda aka yi. Zan gaya maka duk yadda aka yi yallaɓai, wallahi tallahi. Sha ka ce mana. Ka bi ki sha. Kika zubar? To billahi lazi yau a gidan nan. To billahi lazi tunda kika zubar da wannan magana sai na farfasa miki jiki a gidan nan. Sai na miki raga-raga a gidan nan.
Duka kuma malam?
Kware kuwa. Za kuma ki
Ka ji ko malam ko? Duk abin da suka faɗa kuma wa'annan sun aiwatar.
Ki gaya musu billahi lillahi na fi ƙarfin su. Ƙarya suke ba za su iya ba.
Wato shine kai riga malam masallaci ka kashe ta. Saboda aljananta sun yi ikirarin za su kashe ka, shine kai maza kai ka kashe ta kafin su kashe ka ko?
Na rantse da Allah ba ni na kashe ta ba. Saboda yarinyar ina tsananin santa. Ya zan kashe ta? Wallahi ba ni na kashe ta.
To ai har yanzu ka ƙi ka gaya min yadda aka cije ka a hannu.
Wallahi yallaɓai zan gaya maka duk yadda aka yi. Zan gaya maka duk yadda aka yi yallaɓai, wallahi tallahi.
Gaya mun.
Mun ji matsalar kawar gaji kuma muna da maganinta. Ba za mu yi maka maganinta.
To malam.
Domin babu wanda ya taɓa zuwa gabanmu ba tare da mun ije masa matsalarsa ba.
Na
‘Yarka Tsahare
Na.
ba ta isa ta ga bayanka ba.
Alhamdulillah, haka nake so.
Ba baƙaƙen aljanu ba, ko ifritai ne a kanta. Mu za mu maka maganinta.
Alhamdulillah.
Yanzu za mu baka wata ƙasa da muka ɗebo daga Bahar Maliya. Abin da muke so da kai kawai.
To.
Ka tabbatar ka watsa mata wannan ƙasa a jikinta.
An gama.
In dai kai haka, duk ikirarin da ka ce sun yi na cewa za su kashe ka zai tashi a banza, ka fi ƙarfinsa har abada.
Na gode malam. Allah saka da alkhairi. Na gode malam. Allah saka da alkhairi.
Gata.
Allah saka da alkhairi malam. Sai na zo kuma in Allah ya yarda. Na gode. Ke! Na uwar taki.
Mun ji bayaninka, amma wannan ba yana nufin kana da gaskiya ba. Sai abin da bincike nuna.
Sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye.
Bincike ya tabbatar mana da cewa kun yi rigima da Tsahari, har kuma ka yi ikirarin cewa za ta ga abin da zai same ta, right? Sai kuma aka wayi gari cewa Tsahari an same ta babu rai, ta rasu. Me za ka iya cewa?
Yallaɓai, ni da muka yi wannan abun da ita kawai a tunzure nake, shi yasa na faɗa mata wannan magana. Amma bayan mun yi maganar da ita, ni gida na shiga na je na kwanta, ban ma sake fitowa ba, ina gida kawai.
Jiya da daddare kana ina?
Kamar yadda na gaya ma, ina cikin gida saboda ina ɗan jin zazzaɓi ne, shi yasa kawai na koma gefe na lakure. Ni ban ma fito waje ba, ban ma san me yake faruwa ba.
Ta ya kake tunanin kana magana da mutane masu hankali wanda suka san abin da suke, ka gaya musu wannan batun su yadda da kai? Alhali ka yi ikirarin cewa kun samu tangarɗa da ita, kuma ka ce za ta gani, sannan kuma an wayi gari ta mutu. Now you are telling me cewa baka san abin da ake ciki ba. Abin da nake so ka sani cewa wannan ikirarin da kai ya kai ka ya baro ka. Dan ina mai tabbatar maka da cewa wannan abin ya jefa ka kurkuku. Consider it done ma cewa ka tafi kurkuku, za ka je ka girbi duk abin da kai shekara 25 ɗin nan ƙyanƙyan. Junaidu.
Yes, sir.
A tattara shi a miƙa shi kotu.
Okay, sir.
Kotu kuma yallaɓai, ina laifin ma a zargi yayanta, saboda shi ne kullum suke sa'in sa da shi da ita. Kullum suna cikin rikici. Shi ya kamata a fara kira a je a tura shi a mai wannan hukuncin, don ba zai wuce shi ne wannan harkar.
Yayanta. Yayanta. Kana ji na?
Ina jin ka.
Me ka sani ya gudana tsakaninta da yayanta?
Kullum suna hayaniya, kullum suna cikin faɗa. Don ba na mantawa akwai lokacin da ta tunzuro shi ma ya zo a fusace, ni na siyan mai ƙwaya ya haɗiya ya koma gida.
Sirrin ɓoye, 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 sirrin ɓoye. Da wuyar koyo aiki yaro bai saba ba. Sirrin ɓoye tabbas shi ya janyo gaba. Bakin su da in a farke babu mai kullewa. Ƙarshen zance kiyaye mai furtawa. Sirrin ɓoye ga hijabi haye, mutunki ya zo tanka masu ja sun janye. Tamkar wasa masarrafin ruhi ya sa ana ta yin tababa, an kasa gane menene sirrin ɓoye. Sirrin ɓoye, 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 sirrin ɓoye.
Kai, kana ji na ku?
Ina jin kai labai.
Abin da nake so da kai,
To.
Ina so ka sauƙaƙa wa bincike, ka sauƙaƙa wa kanka. Kuma ba na so ka wahalar da hukuma. Ka gaya min gaskiyar yadda aka yi ka kashe Ɗaharatu ƙanwarka.
Labai, wallahi Allah ba ni na kashe ta bai labai. Allah ƴar uwata ce, Allah ya kashe ta labai. Allah ba ni na kashe ta bai labai.
Ka shaida wannan?
A'a, labai, ban shaida ba.
Wannan gidan wuƙa ne wanda muka tsinta a cikin aljihunka.
Labai, a cikin rigata?
Yes, of course.
A cikin rigata? Yallaɓai, wallahi ba nawa bane, ban taɓa ganin sa wannan. Ba nawa bane.
Wannan fa. Kaga wannan wuƙar?
Na ganta.
Kaga jinin da yake jikin wannan wuƙar? Forensic search ya tabbatar mana cewa jinin 'yar uwarka ce Ɗaharatu.
Eh?
Da muka gwada muka ga daidai da wannan gidan da kake gani, wannan gidan da kake gani, gidan wannan wuƙar ne. Kuma da wannan wuƙar aka kashe 'yar uwarka Tsaharatu.
Don haka wannan wukar ka ce, ka gaya min gaskiya na ce.
Yallaɓai.
Tell me!
Yallaɓai, wallahi ban san komai ba yallaɓai. Allah ban san komai ba game da kisan wannan baiwa Allah. 'Yar uwata ce yallaɓai. Wallahi ban san komai ba yallaɓai. 'Yar uwa.
Kana da wata larura ne?
Ba ni da wata lalura yallaɓai. Lafiya lau nake. Ban da wata lalura.
Baka da ciwon hauka?
Lafiya lau nake, ban taɓa ciwon hauka ba tun da uwata ta haife ni.
Shaye-shaye ba?
Yallaɓai, ban taɓa shan wani abu tun da nake, ban taɓa shan wani abu ba.
Ka yi ƙarya a gurin nan. Ka yi ƙarya a gurin nan na ce ma. Abokinka ɗan Rabi ya tabbatar mana da cewa ya siyan maka da ƙwaya. Kai kuma nan ka nemi ƙarya cewa baka taɓa shaye-shaye ba. You must be kidding yourself. You must be out of your senses by telling me lies. Ka gaya min gaskiya na ce ma. A ƙwayar da aka siyar ma wadda ake shan guda ɗaya, kai guda 10 ka sha.
Eh, ranka ya daɗe. Ya taɓa siyar min da ƙwaya to amma ce min yayi ya ga jikina akwai kasala sai ya ce min na sha, idan na sha zan noma gonata sosai, to sai na sha.
Ya haka yi ne da ka wani ɓata rai ka ci magani ana ta ma magana ka share mutane. Ji mana, me yake damun ka gaya mun?
Wallahi mutumina, matsalar wancan yarinyar ne wallahi, kanwata. Ta uzura min yanzu haka kafin na fito gida hena na daddalla mata mari sannan na zo gonan nan, kuma kaga na zo gonan na fara aikin ma kawai ga baki ɗaya bakin ciki ya hana na mana aikin, naji ba zan iya komai ba.
A to wannan ai mai sauƙi ne, ɗan jawo shi.
Eh?
An jawo wannan abun kaɗan. An sha ko iya nan ne. Karɓi mana.
To maganin me wannan?
Kai dai ka ansa ba ni na ce ka ansa ba. Wai kai tsaya ma in tambaye ka. Wai me yasa wannan yarinya kullum take kunna ka ne? Yarinya karama kullum kai baka da abokin faɗa sai mace. Kullum an ganka ka to kana kunci, daga an tambaye ka sai ka ce wacce yarinya ce ta kunna ka. Me yake jawo haka ne?
Wallahi ni ma ban sani ba.
To shikenan, yanzu dai bari ka gani. Bari in ɗan baka wani abu ka ɗora, ka gane? Kaga idan ka ɗora wannan abun, wallahi wannan gonar tun daga nan gurin idan ka fara aiki sai ka tadda tumfafiyar can a cikin minti 5. Ba wanda ya isa ya dakatar da kai, ba za ka san lokacin da ka gama ba.
Idan na sha wannan ƙwayan?
Wannan ɗin da nake gaya ma. Amma duk da haka ɗan bani wani abu sai in yafa ma.
A Allah ba zan ba ko sisi ba, kai kace za ka taimake ni in fita daga cikin wannan kuncin. In za ka taimake ni ka taimake ni.
A'a, kai ka san aya ake samo abun bayan ka gama gumurzu da lakwaye a kan hanya, sannan kuma ka zo kai fighting da aljihunka ka samu, kuma kai a zuwa ɗauka a baka a banza.
Ka ga Rabi, in za ka taimaka min ka taimaka min. Wannan halin da nake ciki kai ma ka sani, abokina ne kai, kawai ka taimake ni za ka taimake ni.
To shikenan, ba wani abu, muna tare. Dafe ƙwaya ɗaya za ka afa, in ka afa guda ɗaya muna nan za ka zo ka same ni za ka ban labari.
Ƙwaya ɗaya?
Ɗaya tak.
Ka tabbata idan na sha zan yi aikin nan?
Ka sha mana ka gani. Ba na ce ma ka sha ba.
A hawa. In dai aikin zan yi wannan ba ƙwaya ɗaya zan sha ba, wallahi duka zan shanye. Dukkan ta zan shanye in dai aikin zan. Ka ji abin da ya faru ranka ya daɗe. Amma wallahi tallahi ban zaci ƙwaya ba ce, na zaci magani ne na ƙara kuzari, shi yasa na sha dan na noma gona na gaba ɗaya. Yallaɓai.
Shin za ka iya tuna abin da ya faru bayan ka sha ƙwayar?
Ba wani abu da ya faru bayan na sha. Kawai dai jiya na yi wani mummunan mafarki.
Ka danna ka tashi ka zauna kana mutane bacci, ka ishi mutane da gurarin bacci har a cikin ɗaki. Kai! Ka zo ka ishi mutane da wani gurnanin bacci a gida.
Ke? Ni sa'an ki ne? To ka ji abin da ya faru ranka daɗe, ina farka sai na gode wa Allah da yake mafarki ne.
To ba mafarki ba ne. In real life, kai ne ka kashe 'yar uwarka Tsaharatu.
Eh? Ni na kashe ta? Yalla bai mafarki wannan nan? Inna lillahi ya labai! Ya labai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni na kashe ta? Ya labai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya labai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amira ga tsire.
Wai lafiya na ganka wani iri haka?
Yanzu nan ASP ya kira ni. Yake gaya min an gano wanda ya kashe Tsahare.
An gano shi? Wane ne ya kashe ta?
Mahaifinta ne.
Mahaifinta kace fa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace irin rayuwa ce?
Kun san me nake tunani?
No, sir.
Abin ne ya zo ya crossing mind ɗina.
Okay, sir.
Gidan su yarinyar nan Amira za mu je. Wannan yarinyar 'yar baiwa.
To ranka daɗe, akwai assignment wannan da ka ban da shi zan yi yanzu bayan.
It's much more important.
Let's go. Let's go.
Da wuyar koyo aiki yaro bai saba ba. Sirrin ɓoye tabbas yaro bai yo bakin suna.
Yawa Alhaji, ya zo ko? To shikenan, ni yanzu zan je in kai yarinya makaranta ne, ba zan samu shigowa ba. Sai a bashi sigan buhu 7. Fulawa sai ta zama 10 tunda ba mu da ko kaɗan. Eh, lissafi kuma sai in na zo ko goban in Allah ya ta sai mu ƙarasa. To na gode. Na gode. Wai kuna ina ne?
Ga mu nan fa. Ha? Dan ta ma shirya.
Ya shirya kuma har 8 saura minti 10.
Ina ta nan.
Amira, an shirya? Ha, ina jakar taki?
Hawa bata ɗauko, biki ɗauko jakar ba?
Amira! Amira! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me kike nufi ne Amira? Mutuwa zan yi?
Sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye. Da wuyar koyo aiki yaro bai saba ba. Sirrin ɓoye tabbas shi ya janyo gaba. Bakin suda in a farke babu mai kullewa. Ƙarshen zance kiyaye mai furtawa. Sirrin ɓoye ga hijabi haye, mutunki ya zo tanka masu ja sun janye. Tamkar wasa masarrafin ruhi ya sa ana ta yin tababa, an kasa gane menene sirrin ɓoye.